Sun kula babban shari a kan Shehu Abdul Jabbar.
Sun kula babban shari a kan Shehu Abdul Jabbar.
Sun kula babban shari a kan Shehu Abdul Jabbar.
Ganduje she ya kula da shugaban yan bori.
Sun kula babban shari a kan Shehu Abdul Jabbar.
Sun hada baki ne da miyagun maluma.
Sun kula babban shari a kan Shehu Abdul Jabbar.
Sun ce wai ya zage fa Annabi Muhammadu.
Sun kula babban shari a kan Shehu Abdul Jabbar.
Yanyanke karatun shi suka yi wannan shari.
Sun kula babban shari a kan Shehu Abdul Jabbar.
Sun kulle masallaci, sun hana shi karatu.
Sun kula babban shari a kan Shehu Abdul Jabbar.
Sun zauna wasan kwakwayo, wai sun yi mukabala.
Sun kula babban shari a kan Shehu Abdul Jabbar.
Sun kai Jabaru kurkuku wai domin su karya shi.
Sun kula babban shari a kan Shehu Abdul Jabbar.
Wannan shani siyasa ne na neman romon duniya.
Sun kula babban shari a kan Shehu Abdul Jabbar.
Ganduje dan siyasa ne, kwana biyu she labari.
Sun kula babban shari a kan Shehu Abdul Jabbar.
Sarkin bori Allahu ya sa ya daina aikin boka.
Sun kula babban shari a kan Shehu Abdul Jabbar.
Sun taru kan bawanka, ya Allahu ka cece shi.
Sun kula babban shari a kan Shehu Abdul Jabbar.
Sun taru kan bawanka, ya Allahu ka cece shi.
Sun kula babban shari a kan Shehu Abdul Jabbar.
Ni ne naku Fuadu Umar, na shirya wannan baiti.
Sun kula babban shari a kan Shehu Abdul Jabbar.
Sun kula babban shari a kan Shehu Abdul Jabbar.
Sun kula babban shari a kan Shehu Abdul Jabbar.
Sun kula babban shari a kan Shehu Abdul Jabbar.
Sun kula babban shari a kan Shehu Abdul Jabbar.
Sun kula babban shari a kan Shehu Abdul Jabbar.
Sun kula babban shari a kan Shehu Abdul Jabbar.
Sun taru kan bawanka, ya Allahu ka cece shi. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM duk inda kuke saurara. Gaskiya ɗaya ne, duk lokacin da ka faɗi gaskiya shi hankalinka ya kwanta. Kasidan da na rubutan na karantan na gaskiya na faɗi ciki. Jiya da dare na rubuta wannan kasida domin wani shakkiyai wanda na sake sakan jiyan ya tattaba su, sun ba su son suna jin gaskiyan. Na musu alkawali kaman in Allah da yau na nana ta maganan gaskiya guda-gudan nan da sabon kasida. To cikin ikon Allah na sake wannan kasidan nan, kuma abin da na faɗi cikin duka gaskiya ne. Duka abin da ka ji cikin gaskiya ne kuma ɗaya ne, in ka faɗi shi ka huta. Sheikh Dr. Abdul Jabbar sun kama shi sun kai shi kurkuku. Yana nan kamar da na misali, Damusa, Tiger, mutum kana so kana tsoron damusa lokacin da yake saye kan kafan shi yana tafiya yana move. Haka ragwayen mutane suna tsoron wannan damusa nan lokacin nan. Chickens, kaji kenan.
Amma kagan lokacin da aka yi kama an daure kafan damusan, shekarun kajin sai su ta yawo yawo kusa da damusan, suna karambani, suna son su nuna wani gwaninta, wani isa. Ba mu ba shi ake buƙata ba. Ana so wato kowai free ya express, ka meet mai shi one on one, evidence for evidence, ka prove kanka. Kaka je kana neman a karama wani gwiwan shi, sannan ka zo kana take wani hoto-hoto, wani video. Duba tun da aka kulle Sheikh Dr. Abdul Jabbar sarka, za ka ga wasu ƙananan ƙananan wato kan suna surutu, suna throw accusations. Ni ban so mutum lokacin da ba shi nan kusa ya defend kanshi, lokacin kake jajjefa wasu karambani magana domin a ce kai kuma ka isa, kai kuma malami ne. Amma da yake nan ya ce a fito, jama'a kun gan wani ya fito? Ba wanda ya fito. Shaida suka tura sojoji da polisai su je su intimidating shi, su daure shi, su aje shi, su bari wannan chickens su zo su yi wasa around him. Duniya kowa shaida. Sheikh Abdul Jabbar ya rubuta littattafai 31, 31. Tambayan da nike so mu yi, cikin littattafai 31 da ya rubutan duka, muna so a kawo muna kalma ɗaya da ya taba rubuta wani abu da hannun shi ya yi batanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Domin an samu wasu naraman sun ce wasu karanta littattafan shi duka da ya rubuta, amma she suka ce suna mishi sun yi gyare-gyaren larabci cikin littattafan shi. To muna rokan wannan mutanen na su yi haƙuri, ba zancen larabci ba ne. Kun ce ya zage manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kun ce bai son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Littattafan da ya rubuta nan, a zo a buɗe littattafan nan guda guda 31, 31, 31, littattafan da Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya rubuta kenan. Lokacin da suka ce sun gan kurakuran larabci cikin nan, ba shi kawai ne maganan da ke cikin littafin ba, me yasa ba su kawo sauran maganan nan ba? Ka tambaye kanka fawo, wanda aka ce bai so manzan Allah nan ya rubuta littattafai 31, sai waɗanda suka ce shi bai so manzan Allah suka ce sun karanta littattafan shi nan 31, 31. Bari mu duba ko mun samu wani space on the screen mu gwada muku wani idea. In mutum ka zoom, maybe ka samu kan screen nan, za mu gwada maka adadin littattafan na ya so ka yi lissafi ka duba. In kana da ido mai kyau ka gan sunayen nan. Ga sunan on the left, sunayen littattafan da Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya rubuta kenan, 31, 31. To wannan muna tambaya, wannan littattafai 31 da ya rubutan da waɗanda suka ce bai son manzo Allah, ya zage manzo Allah, ko yana maganan batanci game da manzo Allah, suka ce sun karanta littattafan shi duka. Shi aka tambaye su, me kuka gani cikin littattafan shi? Sai suka ce wasu sun gan kuskuren larabci. Jama'a ji da kyau fa, wasu sun gan kuskuren larabci. To yanzu ka tambaye kanka, sauran littattafan, abin da ke cikin littattafai ɗari wannan duka, me kuka gani, me ke ciki, me kuka karanta? Ku faɗi wannan kuma. Ba su yarda su yi wannan maganan nan, amma wasu mishi gyare-gyaren larabci. Domin in aka faɗi abin da ke cikin littafin nan, za ka kara karfafawa ka sani karara kamar bawan Allah Sheikh Dr. Abdul Jabbar babban masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Littattafan da ya rubuta ga duka 31, za ka samu yabon ma'aiki daga Allah, she ma'aiki, she kuma yan gidan ma'aiki, family ma'aiki. Shi kenan cikin littattafan shi nan. To me yasa da suke kara-kara suke yadawa kaman bai so manzo Allah ko ya batanci game da manzo Allah nan, ya rubuta littattafai? An mutum ka rubuta abu da hannunka, Shi ke zamo wato yanda za a doki a gane kai wane ne, menene ke cikin kwakwalwanka, cikin tunaninka. Littafin kan nan za a duba abin da ke ciki fawo. Jama'a, yau in aka ce Sheikh Osman Dan Fodiyo, wani babban bawan Allah, Allah mishi rahama, da ya yi zamani daga Nigeria, kana son ka gane shi, bayan ka ji surutayyan bakin mutane, me kake ƙoƙari ka yi? Kana tambaya inda kai mai kana neman ilimi kuma kana da intelligent, kana da hikima, za ka tambaya shin bawan Allah ya rubuta wani littattafai? Aka ce eh, ya rubuta. Ina zan samu? Sha gwada maka wurin. Ka samu littafin nan, zauna ka karanta littafin bango da bango. Bayan ka gama, ko da yake ba ka yi zamani da Sheikh Osman Dan Fodiyo ba, ka gane wani irin mutum ne, ka fahimce shi. Haka ake yi. Yau bayan ka ji maganganu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, she a ce me? She kana neman littafin tarihin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam domin ka karanta. Bayan ka karanta ka kare, ka fahimce wane ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Zan yi wani misali on Cable FM. Wani lokaci akwai wani wato wani mutum ne da yake ba musulmi ba ne, amma yana kin musulunci. Zuciyan shi akwai kiyayyen musulunci ciki. Me ya saka mishi wannan kiyayyen musuluncin nan? Ashe rayuwar wasu miyagun malumman da suke tada hankali, zub da jinin bayin Allah duniya, shi ya kalle ya doki wannan kiyayyen musulunci ya sa zuciyan shi. Amma ana jan hankalin shi, ana gaya mishi kamar a musulunci ya fi ƙarfi haka nan, musulunci ya fi ƙarfi haka nan. She ya bukace ya gane tarihin musuluncin nan. Sai aka ɗauko mishi littafin manzan Allah na tarihin shi, wanda ke gwada halayen shi da maganganun da ya yi. Sai aka duki aka ba shi wannan mutumin. Da ya karanta ya kare, sai ya ce lalle wannan abin da miyagun mutane ke yawo da shi, su ɓoye bayan wannan maganan, suna zub da jinin bayin Allah duniya, su karya su ce ma'aiki ya koya musu. Sun ce baban ya ce daga yau ya san ba gaskiya ba ne, domin me? Ya karanta littafin manzan Allah, ya ga rayuwan shi, ya ga wani irin mutum ne. Kaga nan a cikin abin da ke cikin littafin nan da shi mai ilimi yake bincike ya gane mutum. Shegan kamar manzan Allah nan mai sanyin hali ne, mutumin kirki ne, ba taba yin wani halitta kamar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba taba yi ba. Kullum Sheikh Dr. Abdul Jabbar yana nana ta wannan magana. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko jikan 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 shi na kasa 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 kasa, Sheikh Dr. Abdul Jabbar yana defend wannan mutane na fawo. Balantana mai gidanmu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manyan-manyan yabo yake yi ma manzan Allah, manyan-manyan yabo. Ko takalmin gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam in ka rena Sheikh Dr. Abdul Jabbar, shekara shi kusa wando ɗaya. To ta kaka aka yi aka zo ana yada wani sharri kan shi, a ce wai ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba shakka siyasa ne lamarin nan, shi ne kawai kiyayyen wani kake da shi, ba ku son batun shi, yana musuluncin shi, yana addinin shi, akidanku akwai bambanci. Amma inda kuka shiga nan, ya salam, inda kuka shiga ba kyau. From all indication, dama, agu, sama, kasa, Sheikh Dr. Abdul Jabbar masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne. In ka buɗe littattafan shi zaka gan soyayyen manzan Allah, ya nuna manzan Allah soyayya cikin littattafan shi. Ta wayanda kuke yawo, ina nana ta tambaya na kuma da kuka ce wai Sheikh Abdul Jabbar kuna yawo da wani 20 seconds audio da sauransu, kuka ce wai ya zage manzan Allah. Na farko, na bi su ɗaya bayan ɗaya su zo su yi rantsuwa da Allah, in sun yi karya Allah ya hada su da asarin mota. Duniya kun shaida sun yi gudu ne, ba sun yi sun yi ba, Ba su yi wannan rantsuwan ba. Duniya kowa shaida. Ina bin su da wannan tambayar suna guduwa. Duniya ma kenan fawo. Duniya kake ma dan wanka kage da sharri, a ce ka zo ka rantsuwa akan wannan sharri na kana gudu. Duniya ke nawo, ba kai can ba. Romon duniya ne, games ne. Sai suka cikin Kano suna dokan wato a ƙarfin mulki, suna disturb rayuwar bayan Allah. Unbelievable. Suna disturb. Dole ka kan wato miyagun mutane yan siyasa su masa su ce wai sai ka yi rayuwarsu, sai ka tanye su, sun danne wannan bawan Allah. Subhanallah, ba daidai ba ne. Ɗan siyasan nan kwana biyu she labari fa, kamar da na faɗi cikin kasidan nan, kwana biyu she labari. Ba dai zama powerful ne forever ba. Think, yi tunani. Sai kaka bari a play with you games da kai. Me yasa suke jin zafi, suke hushi da Fuad Umar? Domin faɗin gaskiyan da suke ji shi ne kawai. Ce wai ina nanatawa, ina nata, ina ta exposing dinsu. Duniya kowa ji, duniya kun duka kun ji inda suka ce wai ina ta exposing dinsu. Oh my God, ba su son gaskiya, ba su son gaskiya. To yanzu muna neman ansan nan. Akwai in kuka je kan YouTube za ku gan bangarori wasu miyagu cikin wanda suka mishi wannan shari da kasafi da kage suka ma Sheikh Dr. Abdul Jabbar, suna buga ƙirji sun karanta littattafan shi sun gan kuskuren larabci ciki. Jama'a, ku ce musu ba shi ake nema ba, tun da sun ce sun karanta littattafan shi, su zo su gaya ma mutanen duniya sun taba gai ko wato kalima ɗaya inda ya yi batanci ga ma'aiki. Su zo ta faɗi. Bai yiwuwa ku ce muna kun karanta littattafan shi da ya rubuta 31, ku ce abin da kuka gan cikin duka shine kuskuren larabci. A'a, yabon manzo Allah da yayi, me yasa kuke boyewa? Ku fito da wannan ku faɗi, ya fasa wannan wato makircin da suke yi. Shi yasa ya kamata wannan abin duka shi a yi kaman ba gani ba. Wayon kura ne, a yi kaman ba gani ba. Ka takaka malami, malamai, naramai, kuka ce wai wani ya zage manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuka ce kuma yana da niyya kuma bai so manzo Allah. Na ce ku yi rantsuwa kan haka nan, kuka gudu. A ku ba za ku yi rantsuwa haka nan ba, ai ku ba ku san kaza kaza ba. Okay, na ka muku sabo. Kun ce kun karanta littattafan shi, gashi ta agu kan screen ku, wanda kuke solara kan radio equipment, ku ba ku gan wannan hoton nan. Amma kana kallon kan screen ka, za ka gan ga Sheikh Dr. Abdul Jabbar ta dama, ta agun nan ga sunayen littattafan da ya rubuta 31, 31. Akwai wasu sunayen kama kasa, rubutun kila ya tare wannan, amma kana neman duka ma, Cable FM mun baka listin nan duka, ka je ka yi karanta. Su ce wasu sun karanta. Jama'a, ku ji bawo wa'anda kuka ce wai Sheikh Dr. Abdul Jabbar shi ya zage manzo Allah, kuna ta surutu, ku yadawa, kuna masa ma mutane watanye ku, ku kaka kakara shi. Sai kuka ce kun karanta littattafan shi 31, 31, kun gan kurakuran larabci. A'a, ba shi muke so ba, ba komai. Ku dai ku zo ku kawo cikin littafin shi nan ya taba magana ɗaya na taba hakkin manzan Allah na batanci, babu. Shi yasa suka zo za su yi wasa da hankalin mutane, wai batun larabci. Ku ne larabawan, ku doki ku dai kun ce wa an zage manzan Allah, shi mu ya dame mu, ku zo ku gwada muna cikin littattafan shi. Shi da kawai fawo in suka shiga cikin littattafan za su fassara shi ɗaya bayan ɗaya. Wannan za ka gan yabon manzan Allah da Sheikh Dr. Abdul Jabbar yake yi, yabon gidan manzan Allah da yake yi, family manzan Allah bai wasa da su. To ta kaka wannan wild claim da suke yawo da shi nan dai tasiri bai yin tasiri. Shi sa duk lokacin da suka ji gaskiya, jikinsu na rawa, ina musu zafi, yana musu zafi.
Wani shi ya sun fito wasu wato ejentoci miyagun yan siyasa, kasidin ya tattaba su, su zo za su yi suna turo wani maganganu na wato shara cikin WhatsApp message. To an bari na ga wani maganan, sai na musu alkawali, na ce musu kar su damu, in Allah yarda zan shirya musu sabon kasida. In nana ta jiyo, zan nana ta the same magana with a different rhythm. Shi na rubutan nan na zo na sake musu. Mu sake jin wannan kasidan nan. Sun kulla babban shari a kan Sheikh Abdul Jabbar. Sun kulla babban shari a kan Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Roll it right now on Qibla FM.
Sun kula babban shari a kan Shehu Abdul Jabbar.
Sun kula babban shari a kan Shehu Abdul Jabbar.
Sun kula babban shari a kan Shehu Abdul Jabbar.
Ganduje she ya kula da shugaban yan bori.
Sun kula babban shari a kan Shehu Abdul Jabbar.
Sun hada baki ne da miyagun maluma.
Sun kula babban shari a kan Shehu Abdul Jabbar.
Sun ce wai ya zage fa Annabi Muhammadu.
Sun kula babban shari a kan Shehu Abdul Jabbar.
Yayyanke karatun shi suka yi wannan shari.
Sun kula babban shari a kan Shehu Abdul Jabbar.
Sun kulle masallaci, sun hana shi karatu.
Sun kula babban shari a kan Shehu Abdul Jabbar.
Sun zauna wasan kwakwayo, wai sun yi mukabala.
Sun kula babban shari a kan Shehu Abdul Jabbar.
Sun ka Jabaru kurkuku wai domin su karya shi.
Sun kula babban shari a kan Shehu Abdul Jabbar.
Wannan shani siyasa ne na neman romon duniya.
Sun kula babban shari a kan Shehu Abdul Jabbar.
Ganduje dan siyasa ne, kwana biyu she labari.
Sun kula babban shari a kan Shehu Abdul Jabbar.
Sarkin bori Allahu ya sa ya daina aikin boka.
Sun kula babban shari a kan Shehu Abdul Jabbar.
Sun taru kan bawanka, ya Allahu ka cece shi.
Sun kula babban shari a kan Shehu Abdul Jabbar.
Sun taru kan bawanka, ya Allahu ka cece shi.
Sun kula babban shari a kan Shehu Abdul Jabbar.
Ni ne na Fuadu Umar na shirya wannan baiti.
Sun kula babban shari a kan Shehu Abdul Jabbar.
Sun kula babban shari a kan Shehu Abdul Jabbar.
Sun kula babban shari a kan Shehu Abdul Jabbar.
Sun kula babban shari a kan Shehu Abdul Jabbar.
Sun kula babban shari a kan Shehu Abdul Jabbar.
Sun kula babban shari a kan Shehu Abdul Jabbar.
Sun kula babban shari a kan Shehu Abdul Jabbar.
Kuna sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar. Mun ajiye tambaya mai muhimmanci. Waɗanda suka yi ma Sheikh Dr. Abdul Jabbar shari, ƙage, kasafi, suka ce wai ya zage manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun ce wai sun karanta littattafan shi da ya rubuta. Shi aka tambaye su, me kuka gan cikin littattafan shi da ya rubuta? Wai abin da suka ganne ya kuskuren larabci.
To wannan ba adalci ba ne. Bai yiwuwa mutum ya rubuta littattafai 31, ku ce muna abin da kuka gan cikin duka shine kuskuren larabci. Ya yi zancen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi zancen iyalin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku faɗi ma duniya me ya faɗi cikin littafi game da manzan Allah. Don lokacin da ya yi magana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, me yake faɗi wa cikin littafin nan? Ku yi adalci, kar ku zo ku ce wai abin da kuka gan kawai shine kuskuren larabci. Wannan ba adalci ba ne. Ku zo ku faɗi muna gaskiya game da wannan. Bai yiwa tsari gashi muna nuna muku ta agunku 31 littattafai 31. Duniya suna jira wannan amsar nan. Mun dawo mu zo mu duba ko wani yayi wani zuciya nuna kamar ya isa ya zo ya gwada cikin littattafan Sheikh Dr. Abdul Jabbar 31, 31 nan, ya gwada me yake fada game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za su yadda su yi wannan magana ba, domin za ku gan kamar yabon manzan Allah shi yake yin cikin littattafan shi duka. Da yabe Allah, yabe manzan Allah da kuma family manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta kaka wannan mutum zai ki manzan Allah? Kun gani, shi yasa wani ɓangare na nan ba su so hankalin mutane tafi wurin nan. Isa an kama wasu mutane aka tura su cikin wani tando, wani lungu, ana matsawa, ku kalle nan, ku duba nan. In ka ce an ce can ga an rubuta wani littattafai wato 31, a kurakuran larabci ne, ku manta da wannan tukuna, mu je nan, mu je nan. Makirai, a koma duba abin da kyau, a je a duba. Ka gani, ba su son gaskiya fa. Shi yasa irin wanga deep thinking, tunane mai zurfin nan, ba su son mutane suna yi, don ka gan naramai nan, ka gan su karara yanda suke makirci. Bawan Allah innocent, kun doke shi, kun je kun sa shi kurkuku. Yana da ƙarfi kamar damusa, kuka daura mishi, kuka daure kafan shi, sai kuka bar wasu kaji suna ta yanka hoto, suna ta yawo around him, suna so su nuna mutane kamar su suna da ƙarfi, su kuma mazaje ne. Kagan ragwaye. Lokacin da aka daure kafan damusan, aka ajiye shi wurin ɗaya, sai suka ta wani yawo yawo kusa da damusan, wannan kajin su kuma suna dokan hototuna, suna maganganu, wange zo sai record video, wange zo sai yi surutu, ya kaza, kowa na sai nuna kamar yadda da kuka sana. Don damusa yana tafiya kan kafan shi, 1, 2, 3, yana zuwa. Ba ka facing shi haka nan. Dole shi an yi ma an yi wani dabara, aka daure kafan shi kamar ragwaye. Kowane kai ko jinjiri ma aka daure kafan damusa, yana ya zama shi makazan na wani, ya je kusa da damusan, ya je taba bundin na. Shi yasa wanga da kuke gan suna kara kara, suna ta nana ta sharrin da suka ma Sheikh Dr. Abdul Jabbar, wato wasu kaji ne, suna da ƙarfin kaji, shi kuma yana da ƙarfi na damusa. Shi yasa an daure kafan shi ne, shi aka bar suna wasa da bundin shi. It's so bad. Gaskiya ɗaya ne, gaskiya ɗaya ne. Ga wani bawan Allah yana cewa wai yana bashi mamaki yanda ga gaskiya, ka gan kamar mutane suna gudun gaskiyan nan, suna gudu ba su. Kamar yadda na faɗa jiya cikin wani guntun maganin da muka yi on Cable FM, na ce ƙarya ya fi gaskiya yawa. Cikin ko menene, ƙarya ya fi gaskiya yawa. Wani lokaci cikin sha'anin ka samu karya 1000, to za ka ga kaman ka samu gaskiya ɗaya ko biyu. Yana da wuya, expensive. Haka kuma ne masu faɗin gaskiya ba su da yawa. Wanda za su masa ido su faɗi gaskiya komin dacin ba su da yawa. Kaga mutane 1000, ka zo ka gan ɗaya ko biyu za su yi su faɗi gaskiya na su masu ido su faɗi komin dacin su faɗi. Cikin ko menene, again, cikin ko menene cikin rayuwa za ka gan kaman karya ya fi gaskiya yawa. Amma ka gan ka samu wato cikin 1000n nan mutum ɗaya, mutane biyu, mutane uku da za su faɗi gaskiyan nan, To wannan mutanen nan suna da strong, suna da ƙarfi, ba kaya ka zo ka ba su wani alewa lewa, kana canza musu hankalinsu, kana wasa da hankalinsu domin su taimaka maka ku munana ma wani bawan Allah. You cannot do that. Ba ka achieve wannan goal na, ba ka yawa. Shi sa samun wannan yake da wuya. Amma kana neman makaryata, makirai, su suka fi yawa, sun bugu ko'ina. Da wanda suke dokansu kuma su yi aikin makircin da su, sun bugu ko'ina. Kamar da na ga muku, ci da sha na wasu nan makircin nan ne, da shi ake ci ake sha. To ya za a yi rayuwar nan ka ce su zamo masu faɗin gaskiya? Aka kawo musu yunwa, ta kawo musu yunwa. Ke sa muna jira littattafan nan 30 da wato 30 da nawa ne? Wai 30 an rubuta littattafan 31 Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya rubuta. Ke sa muna jira su kamuna inda ya yi batanci cikin littattafan nan, su kamuna wannan ɓangaren nan. Muna jira fawo, muna jira su kamuna wannan wurin nawo. Sun ce wa ya batanci, sun ce wa Sheikh Dr. Abdul Jabbar wai bai so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na ce to mun ji ya rubuta littattafai goma sha wato 31. Ku ji da kyau fa, miyagun mutanen da suka yi ma Sheikh Dr. Abdul Jabbar sharri da makirci, cikin maganganunsu sun ce wai bai so manzo Allah, zagin manzo Allah yake yi. Sai ni kuma Fuad Umar on Cable FM muna ce musu mun ji, ku je ku kawo littattafan shi 31 da rubutan, ku zo ku karanta me kuka gani ciki. Akwai zagin manzo Allah cikin ko dai yabo manzo Allah ne? Shi ne tambayan. Tun lokacin da suke wannan surutayya da mishi kage da shari, suna gudun littafin nan me yake fada cikin game da manzo Allah, suna gudun wannan ɓangare. In ka tambaye su su ce kama su sun karanta littafin nan sun gan kurakuran larabci. Littafi 31 an tambaye ka me ka gani cikin shi, ka ce ka gan kurakuran larabci. Ba gaskiya, ba gaskiya. Ba kai ka fari gaskiya tsakani da Allah ka gan kaman ka gan yabon manzon Allah cikin littafin nan. Amma kuka faɗi ku san ce kaman takaka za ku shaida bawa Allah ga yana ya rubuta littafi dungun, yana taima manzo Allah kilari, yana yabon manzo Allah, yana defend manzo Allah da iyalin gidan shi. She ku zo ku mishi sharri ku ce wana ki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A zo a shiga cikin wannan wurin nan, a zo a shiga wurin nan. Ni wannan kamar da nake ga muku kowane lokaci, Sheikh Dr. Abdul Jabbar ba masumi ba ne, ba masumi ba ne. Zai yi ka same shi da wani shortcomings, wannan fine, amma ina so ka gane babban masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Wurin nan baka ka take wannan away from him, never. Baka kai wannan abin nan. Roman duniya wani kwadai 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 shi yasa suke gan gaskiyan nan ba so su faɗi gaskiyan nan, ba so su faɗi gaskiyan. Ga gaskiya, ga gaskiya ɗaya, ka faɗi ka huta mana, ka faɗi gaskiyan kawai ka huta. Ba wanda zai yi maka wani abin ka faɗi gaskiya, kana feel free, kana feel wato relaxed, calm, kana feel good ka faɗi gaskiya. Gashi nan wanda ka ce baka san littattafan ba, gashi a mun bari kana kallon sunayen littattafan nan, ga sunan. In kana neman a baka more clear version, ka rubuto to Cable FM an baka wannan littattafan nan, domin kar wasu masu zo su sake bakinsu su ce ba su taba karantawa ba, da bakinsu sun ce sun karanta littattafan shi. Yanzu da kuka gan cikin littattafan shi na kun gan da yake zagin manzo Allah ko dai yana yabon manzo Allah ne. A mu dai mun gan kurakuran larabci, ya kuskuren larabci. Hey, wasa da hankali mutane ake yi hakan ga. Ba domin kuma wa domin a confusing ka, ka yarda kamar wani abu ne da yake ba shi ba ne. A Confusing ka, hada maka siyasa na roman duniya, a gaggagagama maka, wato a confuse hankalinka. Ana duban ka, kai baka tunani. In ka soma nuna kamar kana tunani, hey, sha maka akan ma duwa duba wani ri kashin wani abu za kwaba maka. That's it, that's it. Ga wasu elementin da yake ni suna ban dariya, wai in bar fada gaskiya game da Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Unbelievable. Wannan mutane suna ban mamaki fa, suna wahalar da kansu. Gaskiyan ka ganshi kana nanatawa ne, ni na ga muku, ka gan gaskiya cikin shani ka ta nanata gaskiyan. In ka gana zaluntan wani, kaka bari wani ya zo tattara maka wani wato farin jallabiyan da imani ba shi cikin zuciyan shi, izo bar maka gemu ya look kamar yana da imani, ba imani, mugun mutum makiri, ya yi damage dan shi domin roman duniya. Kaka bari wannan mutane su direct yanda zaka treat dan wanka, yanda zaka duba dan wanka. Ka ya kada dan wanka, kuna da wani differences, amma kar ka yadda makirci, kar ka yadda ka zo ka zamo wanda yake kai zaka fitine dan wannan da makirci. Ka san kaman karya kake yin, zaka bata mai shi suna ne, ka yada ka kyama mai shi wato zafin kiyayya, bakin jini. Kaka zama irin wannan mutum mai rayuwar nan. Irin wannan rayuwa bai da kyau. Hankalinka na kana jin daɗi ne wai an kama bawan Allah Sheikh Dr. Abdul Jabbar, an kai shi wato kurkuku, wurin yake sallah, wurin yake azumi, wurin yake zikiri, amma kai daɗin ka dai yana wurin nan cikin sananin nan. Amma kaga yana yin wannan ibada duka, me ka gain? Me kara maka? Me kara miki? Ka je ka lura da waɗanda suke mishi makircin nan, abu ɗayan da suka sa gaba shine karɓan kuɗi da dini, ci da dini. That's it, ci da dini. Shi kuma Sheikh Dr. Abdul Jabbar bai yin wannan abin nan. Ka gani, shi yasa naramai sun corrupt zuciyarsu ya corrupt, ya corrupt domin duniya. Yanzu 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 nan cikin naraman nan da suke wannan makirci game da Sheikh Dr. Abdul Jabbar, da suke cewa wan bar faɗin gaskiyan ga, in ka je ka ba su kuɗi yanzu ga, sun sake wani magana daban. In ka je ka ba su kuɗi ka gansu, sun zo su faɗi wani magana daban. Sha'anin romon duniya ne kawai, ba su faɗin gaskiya, ba su faɗin gaskiya. Amma ya salam, Fuad Umar shi ya faɗi muku gaskiya, ya nanata aka kawai. Ku doki babban masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, masoyin shi. Duk wanda ya san Sheikh Dr. Abdul Jabbar, ba taron da yake yi cikin Kano da yake kashe arzikin kuɗin shi kamar maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka tambayi kowa, kai in ka shiga Kano ma, ko kare in ka gan shi cikin Kano ya san da wannan kare. Su ma ka gan shi, in ka tambaye shi ya sani. Wannan makiran da suke mishi makircin duka sun sani. Da sun zo su wuce, in suke ga mutane an fito 1 million, ga Sheikh Dr. Abdul Jabbar yana wurin nan yana ba da bayani game da manzo Allah, sai su ce kaman bawa Allah ga ya fiye da maulidin manzo Allah, kullum yana maulidin manzo Allah. Su guda guda ke complain haka nau, su suke wannan maganar nan kaman ya fiya kullum ya fito da mutane 1 million cikin tsakiyar garin Kano. Menene wai na yin wato murna aihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana yin maulidin shi, kuna ta condemn shi kamar ya bari yin wannan maulidin da yake na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuna ce bari ya bari, yana yin bidiya. Shi kuma daga baya kun ce yana zagin wanda kuka ce wai ya fiya da wato nuna murnan maulidin manzo Allah nan, wanda ke yin maulidin manzo Allah da kuka ce bari bari na. Shi daga baya ku zo ka ce kuma yana zagin manzo Allah nan. Kai jama'a, ai tunanin fa wanda kuka ce miki kaman wai ya fiya kullum kowane shekara in maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai, Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya fito da mutane millions cikin Kano. Me zai yi? Yana nuna murna aihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
In ya tashi kuma gida, shi ta zuwa jihar jihar, in aka invite shi kuma ya te maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da jiya yi bayani game da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan rayuwar shi kenan. Kuma kuka ce ya fiya, ya fiya. Kullum kuka ce wai shi zo zuba muku mutane, tare tare motoci, ya fito da mutane mai wai na yin maulidin manzo Allah. Biriya yake, ya bari, ya bari, ya bari nuna aihuwan manzo Allah. Kuka ce ya bari, ya bari maulidin da yake yi na. A ce nan kuna da tabbas, kun sani sarai kaman yana yin maulidin manzo Allah na nuna murna na haihuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya kai daga baya kuma ku zo ka ce wai mai zagin manzo Allah ne. Ba gaskiya, ba gaskiya. Sun yi set mutum up, su shirya maka makirci yanda yake in ka shiga cikin wannan makircin nan, shi dai Ubangiji ya tanye ka cikin wannan shanin nan, domin suna yin shi ne sun kosa cikin yi, sun kosa cikin yi wannan makircin nan. In mutum baka duban, wato baka lissafi da kyau, hankalinka bai zuwa kai wannan wuraren nan, domin in suna maka wannan bayani ba su wato tura ka inda za ka yi wannan tunanin nan, suna tura ka ɓangaren inda suka shirya makircin nan. Hankalinka ya yi nisa from inda gaskiya yake, abin da zai buɗe maka idanu, ya buɗe maka ƙwaƙwalwa, ka san kamar kai wannan hankali bai doka. Suna ƙoƙarin su tare kar ka yi wannan tunanin nan. Shi yasa da sun ji Fuad Umar yana faffafasawa, sai kamar ba su jin daɗi, suna kamar kai abin da wani exposing din mutane. Kun san wanda ya faɗi wannan abin nan. Ma mun ta nanata muku gaskiya. Ina hope dukan ku ku sha ruwa lafiya. Kuma duk lokacin da in Ubangiji ya ba mu dama, za mu ci gaba da nanatawa on Kibla FM. Mun nanata, mu nanata, mu kara nanatawa. Mun nanata, mu nanata, mu me, mu kara nanatawa. Until the next presentation, website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Tambayan da na yi, muna rokan miyagun malumin da suka yi ma Sheikh Dr. Abdul Jabbar sharri, kage, kasafi, suka ce wai ya zage manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Abdul Jabbar ya rubuta littattafai 11, nawa 31, 31 cikin littattafan shi 31, don girman Allah azza wa jal zo su gaya muna, su sun ce sun karanta. She aka tambaye shi, kun gan me kuka gan cikin? Wasu sun gan kurakuran larabci. To bayan wannan, kun gan zagin manzan Allah ciki, ko kun ga inda yake yana yaban manzan Allah? Ku fada gasa tsakaninku da Allah. Ni na san ba su yi su faɗi gaskiyan, domin yabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin cikin littattafan shi. In suka zo suka faɗi wannan abin nan, sun tona kansu asiri, ko da yake ni na totona abin. In suka faɗi sun sani. Ce za sai su ce maka, oh, su ya gan kuskuren wani larabci ma da igan cikin littafin nan. Ba batun larabci ba ne. Kai an baka, kai kafi kowa duniya jin larabci. Kun ce ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rubuta littattafai 31. Ku zo ku nuna mana wannan. Until the next one, suna na Fuad Umar, na ce muku salam.
Sun kula babban shari'a kan Shehu Abdul Jabbar. Sun kula babban shari'a kan Shehu Abdul Jabbar. Sun kula babban shari'a kan Shehu Abdul Jabbar. Ganduje she ya kula da shugaban yambori. Sun kula babban shari'a kan Shehu Abdul.
Jabbar.
Sun hada baki ne da miyagun maluma.
Sun kula babban shari'a kan Shehu Abdul Jabbar.
Sun ce wai ya zage fa Annabi Muhammadu.
Sun kula babban shari'a kan Shehu Abdul Jabbar.
Yanyanke karatun shi suka yi wannan shari.
Sun kula babban shari'a kan Shehu Abdul Jabbar.
Sun kulle masallaci, sun hana shi karatu.
Sun kula babban shari'a kan Shehu Abdul Jabbar.
Sun zauna wasan kwakwayo, wai sun yi mukabala.
Sun kula babban shari'a kan Shehu Abdul Jabbar.
Sun kai Jabaru kurkuku wai domin su karya shi.
Sun kula babban shari'a kan Shehu Abdul Jabbar.
Wannan shani siyasa ne na neman romon duniya.
Sun kula babban shari'a kan Shehu Abdul Jabbar.
Ganduje dan siyasa ne, kwana biyu she labari.
Sun kula babban shari'a kan Shehu Abdul Jabbar.
Sarkin bori Allahu ya sa ya daina aikin boka.
Sun kula babban shari'a kan Shehu Abdul Jabbar.
Sun taru kan bawanka, ya Allahu ka cece shi.
Sun kula babban shari'a kan Shehu Abdul Jabbar.
Sun taru kan bawanka, ya Allahu ka cece shi.
Sun kula babban shari'a kan Shehu Abdul Jabbar.
Ni ne naku Fuadu Umar, na shirya wannan baiti.
Sun kula babban shari'a kan Shehu Abdul Jabbar.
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 Sun kula babban shari'a kan Shehu Abdul Jabbar.